Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau ma muna ɗauke da sabon labari wanda muke fatan insha Allahu zai nishaɗantar da ku tare da faɗakarwa. Ku ci gaba da kasancewa a koda yaushe tare da mu, Duniyar Hausa Novels, domin samun littattafai na faɗakarwa da nishaɗantarwa da sauransu. Masu yi mana ƙorafin ba sa samun labaranmu a kan lokaci, to hakan ya faru ne sakamakon rashin danna subscribe da ba su yi ba a channel ɗinmu. Insha Allahu idan kuka danna subscribe za ku dinga samun labaranmu akai-akai a duk lokacin da muka ɗora shi. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu wato duniyarhausanovels@gmail.com. Haka zalika ga masu tambayoyi a kan littattafan da muke karantawa ko kuma ɗaukar nauyi, su ma za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu. Shi dai wannan labarin namu na yau mai suna Makahon So, wanda Bilkishuwa ta rubuta. Sannan kuma Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake cewa ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan sabon labarin namu. Bismillahirrahmanirrahim. Makahon So kashi na ɗaya. Gidan Alhaji Muhammad Ibrahim Agadas, unguwar Yahaya Gusau da ke jihar Kano. ‘Yar ƙaramar yarinya ce ta fito da gudu, sanye take da pink colour ɗin riga iya gwiwarta. Sai jelar gashinta da ya sha gyara, an mata fakin da pink ɗin ribbon. Duka-duka ba za ta wuce shekara 12 ba. Kyakkyawar yarinya ce fara sal da ita. Fuskar ta har wani ja yake yi saboda fari, da gashi kwance lub-lub a goshinta, hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba. Tana da cikar gashi ga tsayi kamar Balarabiya, baƙi ne siɗik ga santsi kamar na bebi. Tana da dogayen gashin gira da suke kallon ƙasa, da manyan idanuwan da in ta zare su sai ta baka tsoro. Ƙwayoyin idon nata sky blue kala ne. Tana da dogon hanci wanda ya ƙara wa siririyar fuskar tata kyau. Bakinta ɗan ƙarami ne wanda in baka kula ba sai ka zata ko cokali aka sa ba zai shiga ba. Ga jan lips ɗinta. Safuwa kenan, yarinya mai ji da hutu, kyau ga ta uwa uba ga shagwaɓa. Tana ɗauke da ƙatuwar pink kala ɗin teddy ɗinta a hannu. Ƙarasowa ta yi gurin wata farar dattijuwa da ke zaune a kan sofa. Tana karanta Daily Trust. Cike da shagwaɓa ta ce, "Granny, yanzu ƙarfe nawa ne?" Ɗagowar dattijuwar ne ta yi ta kalli Diamond Rich Watch ɗinta da yake hannu. Ta ce, "Yanzu 2 saura kwata ne." Tana jin haka ta kwasa da gudu ta yi waje. Girgiza kai wannan dattijuwar ta yi ta ce, "Yanzu haka da kuka za ki dawo ai." Parking space ta nufa, ta nemi waje ta zauna a kan wasu iron chairs masu matuƙar kyau da aka yi wa kwalliya a wajen da su. Ga wasu fulawoyi nan ja da yaluwa sun ƙara wa wajen kyau, ga kuma ƙamshi da suka ƙawata wajen. Ba ta daɗe da zama ba wata baƙar Prado Jeep ta shigo gidan. Da sauri ta miƙe tana tsalle-tsalle tana oyoyo. Ana gama fakin direba ya zagayo da sauri ya buɗe. Sannan ya zagaya ya buɗe ɗaya ɓangaren ma. A hankali suka fito da ƙafafuwansu sannan suka gama fitowa gaba ɗaya. Duba na kai kan wasu gayu, ɗaya ya fito daga motar. Kyakkyawan saurayi ne fari tas da shi, yana da suma wacce ta kwanta luf-luf a kan shi. Tana walƙiya don ba ƙarya kallo ɗaya za ka yi masa ka san ta sha gyara sumar tashi. Sai saje kwance a kan farar fatar shi kamar Balarabe wanda da a ce yana da gemu da sun haɗe sosai ma kuwa. Gashin giransa a cike yake baƙi ƙirin. Yana da faffaɗan ƙirji duk da cewa shi ɗin ba wai mai ƙiba ba ne, siriri ne shi.
Duk inda aka gan shi dai an san cikakken namiji ne. Guy ɗin dai gaba ɗaya ya haɗu, don ana cewa mutum tara yake dai bai cika 10 ba, shi ya sa. To ni dai zan ce wannan ya cika, sai dai ko a halayyarsa a samu akasi ba mu sani ba. Suwaid kenan. Yaro ne mai jiji da kai da ji da zamani, kuɗi ga kyau uwa uba kuma ga ilimi. Kallo na mayar kan ɗaya saurayin da ke tsakiyarsu. Kyakkyawa ne shi, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya fi Suwaid fara'a. Dogo ne shi ma, yana da saje a fuskarsa kamar Balarabe. Sumar kanshi ya sha gyara kamar na ɗan Indiya nan, wato Shahid Kapoor. A fusge yana kuma kama da Suwaid ɗin. Sayyid kenan. Mutum ne shi mai sanyin jiki da sanyin murya, ko da yaushe ba shi da zafi. A hankali na kai duba na kan ɗayan, shi ma kyakkyawa ne, don kallo ɗaya za ka yi masa ka hango kamarsa da Safuwa, da alama yayanta ne. Haidar kenan, yaro mai nutsuwa, tausayi da sanin ya kamata. Duka-duka ba za su wuce shekara 18 ba. Da sauri ta ƙaraso ta rungume Sayid tana mai sannu da zuwa. Tsugunawa ya yi ya dawo daidai tsayinta. Ya yi pecking ɗinta a goshi. Cika shi ta yi, ta yi hugging ɗin Haidar cike da shagwaɓa ta ce, "Yaya Haidar, sannu da zuwa, ka siyo min chocolate ɗin ko?" Murmushi ya ce, "Na siyo miki sweetie, bari mu je ciki sai na baki." Cika shi ta yi sannan ta zagaya ta ɗaya side ɗin ta rungume Suwaid. Cike da tsoro da sauri kuwa ya fincike ta daga jikinsa ya cillar da ita a ƙasa. Ta saki ƙara sakamakon bugewa da ta yi a gwiwar ƙafarta. Cike da masifa ya ce, "Ba ki da hankali ne ko ni sa'an wasanki ne? So nawa zan ta yi miki warning ki daina min irin wannan iskancin, ba na so. Ba na son rawar kai fa. Duk sanda kika sake yi min haka sai na ɓaɓɓalla ki, banza aljana kawai." Yana kaiwa nan ya yi tafiyarsa, bai damu da halin da take ciki ba. Ai aljanar da Suwaid ya kirawo ta ne ya fi komai ci mata rai, don gani take duk duniyar nan ta fi kowa muni kenan. Kuka ta saki mai ban tausayi, ta ɗauki teddynta ta kwasa da gudu, ta yi garden ɗin. Ba ta damu da kiran da Sayid da Haidar suke mata ba, kawai ta tafi. Tana shiga garden ɗin ne ta nufi gurin wasu fararen fure masu kyau da daɗin ƙamshi, ta zauna ta ci gaba da kukanta. Family ɗin ne gaba ɗaya suka haɗu domin cin abincin rana. Suwaid ne ƙarshen shigowa. Kallon ko'ina ya yi ya ga ba ta nan. Zuba ido ya yi ya ga daga ina za ta ɓullo amma shiru. Ga shi kowa ya fara cin abinci amma ita ba ta shigo ba. Miƙewa ya da sauri, mamin shi ta kalle shi ta ce, "Ina za ka je?" Sosa kai yayi ya ce, "Mami, saƙo aka bani na bawa Granny, amma kuma shi ne zan je in bata, na manta ne ban kai mata ba tun ɗazu." Tsaf ta gane ƙarya yake yi don tun yana ƙarami in dai zai yi ƙarya sai ya sosa kai, amma ta ce, "Oh, ya kamata ka yi sauri. Abinka da mai jiran kaɗan tuni ya fice daga babban falon ya nufi garden don ya san a nan kawai zai same ta. Inda ta saba zama ya hango ta a kwance tana bacci, tana sauke ajiyar zuciya, da alama ta ci kuka ta gode wa Allah. Tsugunawa ya kai lallausan hannunsa kan gashin ta da ya kwanta luf-luf a goshinta yana wasa da shi. Ganin ta ɗan yi juyi ne ya saurin janye hannunsa, sannan a hankali ya sa hannu ya ɗauke ta. Ya ɗaukar mata teddy ɗinta ya nufi part ɗin Granny da ita. Don a nan ɗakin 'yan matan gidan yake. Da sallama ya shiga, ganin babu kowa a falon ya sa ya wuce bedroom ɗinsu. A hankali ya sa hannu don kar ya tashe ta ya buɗe ƙofar ɗakin. Ya shiga sannan ya mayar ya rufe. Manyan gadaje ne guda biyu a ɗakin, white and purple sai pink. Sai kuma wardrobe a kusa da kowane gado da dressing mirror. A kan pink red ɗin ya shimfiɗe ta, sannan ya yi kissing ɗin forehead ɗinta ya buɗe baki a hankali cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Ki yi haƙuri Habibti, ki yi haƙuri kin ji, na san laifina ne shi ya sa. Insha Allahu ba zan sake miki haka ba kin ji?" Daga nan ya kwantar da ita. Bayan ya kwantar da ita ne ya ci gaba da magana a zuciyar shi.
Da ke nake kwana, da ke nake tashi a cikin zuciyata. Soyayyarki in ba ita ba zan iya rayuwa ba, ki yi haƙuri kin ji? Hannunta ya ɗago yana kallon diamond ring ɗin da ya saka mata, wanda ya san har yau ba ta san wa ya saka mata shi ba. Murmushi kawai ya saki, har dimples ɗin shi sai da suka fito. Lallausan bargonta ya ja ya lulluɓe ta, sannan ya ƙara mata gudun AC ɗin ya fice. Babban falon ya koma inda ya tarar da su Mami har sun gama sun tashi. Bai ce da kowa ƙala ba, ya ja filet ya yi serving kanshi. Hankali kwance ya fara cin abinci. Ganin ƙarfe 3 ya yi, ya sa ya yi saurin tashi don zai yi baƙi. Kadsa ce ta yi saurin biyo shi ta ce, "Yaya Suwaid, please maths assignment ɗina za a koya mana." Cikin haɗe fuska ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Ƙarfe 5 ku same ni a ɗakina. Kuma kar ku yi ƙoƙarin karya min doka, kun san halina ko?" Yes ta amsa da sanyin murya. Cikin zub da ƙwalla ne Kuwaisa ta ce, "Gaskiya dai kin ba mu kunya. Ya me zai kawo ki wajen Yaya Suwaid, ko kin manta da halin shi ne? Kar ki zo kin ji, kin ga yadda zan yi, ki ga yadda zan yi da ke. Na sani dama ai ba ki da kunya." Shi ya sa kai kawai ya fice. Part ɗin Granny suka nufa suka zauna. Jigun-jigun suna zaune Yaya Haidar ya sallama ya shigo. Kallon Kuwaisa kawai yayi da ke faman zub da ƙwalla don ta san yau mai ƙwatar su sai Allah. Sannan ya ƙaraso ya zauna ya jawo ta jikinsa. Abinka da mai jiran ƙiris tuni ta fashe masa da kuka, sai da ya rarrashe ta sannan ya tambayi me ya faru. Cikin kukan ne take cewa ba Kadsa ba ce take cewa Yaya Suwaid wai zai zo ya koya mana assignment ba. Tausayinsu ne ya kama shi don ya san yau za su ci ƙaniyarsu kuwa. Sannan ya dake ya shiga kwantar musu da hankali. Miƙewa ya fice ya nufi part ɗin umminsu. Da sallamarsa ya shiga. Ganin ta a zaune a falo shi ma ya ƙaraso ya zauna cikin nutsuwarsa ya ce, "Sannu Ummi." "Yauwa Aliyu." Aliyu na ga danga ƙusar yaƙi. Murmushi ya da a rayuwa yana son umminsa ta kira shi da sunan. Hira suka shiga yi, sannan cikin hirar ne Safuwa ta shigo tana turo ɗan ƙaramin bakinta ga kyawawan idon nan nata a kumbure. Kallonta Ummi ta yi ta ce, "Ke kuma lafiya za ki shigo mana ba sallama? Da alama ma yanzu kika tashi daga bacci ko? Kin yi sallar la'asar?" Karkaɗa kanta kawai ta yi da alamar a'a. "Kar ki wuce, ki je ki yi yanzu ki kirawo Suwaid." Ai tuni jikinta ya fara rawa ta riƙe kunnenta alamar ba da haƙuri ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi, wallahi aljana zai ce min." Ta fashe da kuka don sosai kalmar aljana ke ci mata rai. Tausayinta ne ya kama Ummi ganin daga an ambaci sunan Suwaid jikinta har ya fara rawa. "To shi kenan, share hawayenki, wa ni ma wasa nake miki." Gyaɗa kanta ta yi sannan har lokacin hawaye bai daina zuba daga idonta ba. Hannunta Ummi ta riƙe suka nufi ɗakinta ta yi mata wanka. Ta shirya ta cikin sky blue ɗin atamfa sannan ta ɗauko smell white hijab ta saka mata. Dama ta sa ta ta ɗauro alwala don haka sai da ta yi sallah sannan suka dawo falo. Abinci ta zuba mata, ya Haidar da ke zaune ya karɓa ya zaunar da ita a side ɗin shi ya shiga ba ta abincin don ya san ba son cin abinci take yi sosai ba. Tana gamawa Kuwaisa ta shigo ta ce, "Ukuti ki fito, Yaya Suwaid ya ce ƙarfe 5 daidai mu je ya koya mana assignment. Me kika ce? Kin san ko me yake faɗa? Ni babu inda zan je, wannan wajen wannan mugun zan je. Amma ku rasa ma gun wa za ku kai ma assignment sai shi." Safuwa ta faɗa, "Ai na sani. Na san haka za ki ce." Ta fashe da kuka, ina ita ba za ta je ba. Ganin za ta ɓata musu lokaci suka tafi, don ko minti ɗaya ne suka ƙara a kan lokacin da ya faɗa musu, sun san suna cikin matsala. Da ƙyar Ummi ta rarrashe ta ita ma ta damƙo littattafanta ta tafi. Lokacin da ta je a bakin ƙofa ta tsaya don ta kasa shiga. Da ƙyar ta samu ta Ta samu ƙwarin gwiwa ta shiga da sallama. Kusa da Kadsa ta je ta nemi waje ta zauna. Cikin daka tsawa ya ce, "Gidan uban wa kika tsaya?" Ba ita ba har su Samha ma sai da suka tsorata da tsawar da ya yi. Lubna ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Yaya Suwaid, abinci take ci lokacin da muka dawo." Maido da kallon ya yi kanta ya ce, "Wa ya tambaye ki? Ko ita ba ta da baki? Duk lokacin da kika sake yi min shishshigi a cikin maganata, to sai na fasa miki baki." "Ka yi haƙuri Yaya Suwaid," Safuwa ta faɗa da rawar murya tana ɓuya a bayan Kuwaisa. Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya shiga koya musu. Sai da suka gama sannan ya ce kowa ya fito da lesson book ɗin shi. Ɗaukowa suka yi, ya ba wa kowa misalin yadda zai yi. Don mugunta, maimakon ya ba su iri ɗaya, sai ya ba wa kowacce nata daban. Ya ɗau wayarsa ƙirar iPhone 7 ce, ya yi facing ɗin direction ɗin Safuwa. "Minti 15 kowacce na baku," suka duƙufa suna ta yi. Safuwa ce ta taso ta zo gaban shi ta miƙa mishi littafinta. "Kin gama dai ko?" Ya jefo mata tambayar fuska a ɗaure. Kaɗa kanta kawai ta yi alamar e. Saukar marin da ta ji ne ya sa ta tuna ba a yi masa magana sai da baki, saboda ba a yi mai alama, ita kuma ta kaɗa mai kai. Ta faɗa tana kuka sosai marin ya shige ta. Gurin da ya mare ta kuwa tuni yatsunsa sun fito gaba ɗaya kasancewarta fara ce. Duba littafin ya cilla mata a fuska. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wannan wane irin shirme ne da iskanci, haka na koya miki?" Shiru ta, jikinta sai rawa yake yi, hawaye kuwa kamar an buɗe lalataccen famfo. Ita dai ta san yadda ya koya musu ta yi, sai dai in shi ne kawai yake son ya mata mugunta. "Ki bani amsa mana, haka na koya miki?" Ya sake tambayar ta. Da sauri ta ce, "No please, sorry Yaya Suwaid, don Allah kar ka sake duka na, zan gyara." "Ba mamaki ai. Kina sane kika yi min wannan iskancin da haukar kenan ko? Ya yi miki kyau, dole ki bani amsa." Hango kuwa sai kuka take. Ai kuwa ya dawo kanta. "Ubanki na yi miki da yake min kuka?" Shiru ta yi, ba ta shirya magana ba. Hakan kuwa ba ƙaramin hasala shi ya sake yi ba. "Yau zan ga ƙarshen iskancinki kuwa. Koma can ɓangaren," ya mata nuni da kusa da Safuwa. Kallon Lubna ya da take shirin yin kuka ita ma ya ce, "Wallahi kar ki yadda ki min kuka a nan, in ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Tuni ta haɗiye kukan nata, ita dama komai ya sa take shirin yin kuka. Yanzu yanzun nan sai ta ɓarke da kuka. Sai ganin Safuwa ma ta yi. Ganin Safuwa ma ta ba da nata an ce ba daidai ta yi ba, to kuma su fa da ya za a kaya kenan? Su da gaba ɗaya ma sun tsani lissafi a rayuwarsu, ai kawai su shirya wa kabarinsu yanzun nan. "Wa kike kallo a fuskata?" Ya watso wa Sama tambaya a tsawace. Kawar da kanta ta yi, don ita sam yanzu ba wani tsoron shi take ji ba, tunda ba shekaru da yawa ya bata ba, kamar yadda ya ba su Safuwa. Banza daƙiƙiya kawai, tun kina ƙarama kin iya kallo cikin idon namiji ko? Za ki gane kurenki ne. Shashasha kawai. Sama daurewa kawai ta yi, don dama halinta ne rashin kunya. Da sai ta nuna Yaya Suwaid ba tsoron shi take ji ba, don sosai kalamansa suka taɓa mata zuciya. Lokaci ya ƙare, duk wadda ta ƙara ko da rubuta abu ɗaya ne, to sai ranta ya ɓaci. "Ku ba ni littattafan naku," ya faɗa. Jiki na rawa suka mimmiƙa masa, dubawa ya shiga yi ya ɗago yana bin su da kallon takaici. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa kawai da ƙarfi. Su ko kowacce ta fara zare ido, babu abin da suke yi banda neman kuka. Ashe mahaukata na tara gaba ɗaya ban sani ba. Tab, wallahi za ku gane kuranku. Ashe asarar kuɗi kawai ake yi ana biya muku amma cikinku ba wacce ta iya lissafi. A fusace ya shiga bedroom ɗin shi ya ɗauko wani belt mai kyau da tsada. Ta kan Sama ya fara, sai da ya mata lilis sannan ya jefa mata littafinta cikin daka tsawa ya ce, "Kuma kafin na ƙirga uku ki bar ɗakin nan." Ai kuwa rufe baki ba ta bari ya yi ba, Ta kwasa da gudu. Ya dawo kan Lubna, ita ma ta daku ba ƙarya, don har dafa bango ta dinga yi kafin ta bar ɗakin. Maido da kallon shi ya yi kan Karsa da ke ta faman zare idanu. Tashi ki tafi, ki bani waje. Kin wani tsare ni da ido kamar mayya. Jiki na rawa ta kwashi littattafanta da gudu. Allah sarki Safuwa da Kuwaisa. Kallo ɗaya za ka yi musu su baka tausayi, amma don rashin tausayi irin na Suwaid sai da ya zane musu jiki. Sannan kuma bayan haka ya sa su kneel down, sai da suka tsuguna a wajen suka ɗaga hannayensu. Ko a jikinsa ya ja kwamfutar shi ya shiga danne-danne. Safuwa jiri take ji, yana neman kada ta don zazzaɓi har ya rufe ta. A hankali ta ce, "Yaya Suwaid, don Allah ka yi haƙuri." Sai kun yi minti 15, shi ne amsar da ya bata ba tare da ya ɗago ba. A hankali ta ga duhu ya gifta mata, kawai ta silale a wajen. Ihu Kuwaisa ta ƙwalla tana kiran sunan Safuwa. Jin bata amsa ba ne ya sa ta kai hannu ta taɓa ta. Sai dai me sam ba ta numfashi. Ihun ne ya jawo hankalin Suwaid, cikin daka tsawa ya ce, "Dalla can mahaukaciya, rufe min baki. Tashi ki fita kafin na karya ki, sha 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 kawai." Jiki a sanyaye ta miƙe ta fita tana kuka mai ban tausayi. Tana fita ne ya nufi dispenser da sauri ya ɗebo ruwa ya zo ya yayyafa mata. Doguwar ajiyar zuciya ta yi sannan ta ruƙunƙume shi. "Yaya Suwaid, don Allah kar ka dake ni, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Tausayinta ne ya yi bala'in kama shi da yadda jikinta ya ɗau zafi kuma sai rawa yake, amma ya dake ya ce, "Dalla malama cika ni, banza aljana kawai." Sannan ya murɗe kunnenta cike da mugunta ya ce, "Duk sanda na sake baki aiki kika min hauka sai na miki abin da ya fi wannan, kuma kafin na ƙirga uku ki fice min a ɗaki." Allah sarki Safuwa, ta san ƙarshen zancen in dai bata fice ba. Haka ta samu da rarrafe ta tafi, ta saka hannunta a waje yana gama ƙirgawar shi. "Dawo, idan kika sake ko taku ɗaya ne kika ƙara sai ranki ya ɓaci." Da jan jiki ta dawo tana kuka tana ba shi haƙuri, amma mugun sai da ya sake dukanta sannan ya bar ta ta fita. Ni dai na ce wannan azzalumi kam kamar ba musulmi ba. A hanyar shiga babban falo ne ta faɗi don ba ta da saurin ƙarfi da zai ƙarasa da ita, tana kwance ne babu taimako. Hannunta ta dafe da kanta. Tana cikin haka ne sai ga Umar da Usman sun dawo daga aiki. Sam ba su kula da ita ba, sai da suka zo ƙofar shiga ne suka ganta. Da sauri yaya Umar ya yi kanta. "Safuwa, lafiyarki ƙalau kuwa, me ya same ki?" A yadda take ko gane wanda ke kanta ba ta yi, da sauri yaya Usman ya ciro wayarsa ƙiran Phantom 8 ya kira family doctor ɗinsu. Yadda ya ga jikin nata gaba ɗaya sai ɓari yake, ya tabbatar zazzaɓi ne a jikinta. Ɗaukan ta yaya Umar ya yi suka nufi part ɗin Ummi. Cikin yanayin damuwa Ummi ta nufo su ta ce, "Me ya same ta?" "Wallahi Ummi mu ma ba mu sani ba, mun dawo ne muka ganta a bakin ƙofa ta kwanta." Sai da Yaya Usman ya faɗa, wani abu ne ya tokara Ummi a wuya. Ta daure ta ce, "Shimfiɗe ta Umar, ku je ku yi sallah, kun ga an fara kiran sallah." Ajiye ta yi kamar yadda Ummi ta umarce shi, sannan suka fice. Kusa da Safuwa Ummi ta zauna, ta rungume ta a jikinta. Wasu hawayen baƙin ciki ne suka shiga zubo mata, tana takaicin tsanar da Suwaid ya yi wa 'yar tilan 'yar nan tata. "Babu komai Safuwa, Safuwa na, ba komai, komai ya yi farko zai yi ƙarshe," ta yi maganar a zuciyarta sannan ta share hawayenta. Ƙarfe 6 na yamma ne Safuwan ya shigo ɗauke da jakarsa a baya, kasancewar sai 6 yake dawowa. Falon Ummi ya ƙaraso ya nemi waje ya zauna, ya fi minti 5 a zaune, jin shiru har lokacin ba ta fito ba, ya sa shi miƙewa ya nufi fat ɗin Granny. "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Kuna ina ne? Na dawo fa 'yan biyu." Jin shiru ba a amsa masa ba ya nufi bedroom ɗin Granny. Ganin ta ya ta fito daga toilet ya ce, "Granny, sannu da gida."
Granny ta ce, "Yauwa Twinin Safuwa, ka dawo?" Ya ce, "Eh, na dawo, amma ban ganta ba." Murmushi ta ce, "Sun tafi assignment ne." Gurin wa? Ya tambaya da sauri, zuciyarsa tana bugawa. "Ban sani ba," ta ba shi amsa a taƙaice. Ficewa ya koma part ɗin umminsu. Ya koyi sa'a tana zaune a kan two-seater tana karanta Hisnul Muslim. Kusa da ita ya zo ya zauna yana ta ɓata rai. Ita kuwa bata kula shi ba har sai da ta gama addu'o'inta ta shafa, sannan ta mai da kallonta kan shi ta ce, "Soja na, me ya faru ne? Na ganka cikin fushi." Ya ce, "Ban ga Twini ba Ummi, rabona da ita tun safe. Yanzu kin ga kusan awa 11 ban sa ta a idona ba, ya za a yi ba zan damu ba? Na je duba ta wajen Granny, ta ce sun je assignment." Murmushi Ummi ta ce, "Yanzu duk rashin ganin Safuwan ne ya sa kake ɓata rai haka?" Gyaɗa mata kai kawai ya yi, sannan ya ce, "Wait Ummi, waye yake koya mata assignment ɗin? Ni kam ka cika ni da surutu, tashi ka tafi masallaci, lokacin sallah ya yi." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya waje rai a ɓace. A hankali Safuwa ta buɗe baki ta ce, "Ummi, please, don Allah ki cece ni. Yes Suwaid kawai kashe ni yake so ya yi. Ummi, don Allah ki gaya mai ya yi haƙuri, ba zan sake ba." Tausayinta ne ya ƙara kama Ummi, cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ki haƙuri baby, Yaya Suwaid ba zai kashe ki ba. Ummi, ki taimake ni don Allah. Kin ga fa kaina neman cirewa yake. Ummi, sanyi nake ji, ki rufe ni." Ta faɗa da rawar murya, idanunta a rufe suna zub da hawaye. Hijab ɗinta ta cire ta rufa mata, sannan ta wuce ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta daɗe tana zubo addu'o'i, sannan ta miƙe ta zauna kusa da Safuwa. Ba ta daɗe da zama ba Yaya Umar suka shigo tare da Dakto. Da sauri Safwan ya ƙaraso yana kallon Ummi. Daidai lokacin kuma Safuwa ta buɗe baki ta ce, "Ummi, ina Twini ɗina? Ki kirawo min shi. Na yi missing ɗin shi, ina son in gan shi Ummi." Da sauri Safwan ya riƙo hannunta ya ce, "Ga ni nan Twini, wa ya taɓa min ke? Sarkin mugunta ko? Ki yi shiru, idan na zama soja tabbas shi ne zan fara harbewa ma gaba ɗaya." Yi mana shiru Safwan, kada na sake jin wannan maganar a bakinka, ka ji ko? Kaɗa kansa kawai yayi, sannan doctor ya ƙaraso ya sa wa Safuwa drip. Sannan ya rubuta mata magungunan da za a siyo mata. Bayan sallar isha kowa ya hallara a dining, amma ban da 'yan matan gidan. Daddy ne wato abban Sayyid ya ce, "Ina 'ya'yana ne?" Momi ta maman Sayyid ta ce, "Suna can suna jinya, don da alama sun taɓo yayan nasu." Mami wato maman Suwaid ta ce, "Ai wallahi Suwaid ka kiyaye ni. Takurawar da kake yi wa yaran nan ta yi yawa. Tun suna tsoronka har sai sun zo sun daina tsoronka. Ka ga dai yadda Haidar da Sayyid ke wasa da su, amma kai in sun gaishe ka ma kamar sun ga mala'ika haka suke ji, musamman ma Safuwa. Don ita sunanka ma in ta ji jikinta har rawa yake." Miƙewa ya rai a ɓace zai bar dining ɗin, don a rayuwar shi ya tsani faɗa. Abu ne wato abban Safuwa ya kalle shi ya ce, "Yi haƙuri babana, koma ka zauna, idan baka yi musu ba wa za ka yi wa? Ba ƙannenka ba ne ba?" Komawa ya zauna, Ummi ta yi serving ɗin shi. Cike da nishaɗi da ƙaunar juna suke cin abinci, familin dai abin sha'awa, don yadda 'yan matan ne kawai, don babu 'yan matan ne kawai, amma hatta Granny ma tana wajen. Bayan sun gama ne kowa ya nufi part ɗinsa. Allah sarki Ummi, daren ranar gaba ɗaya ba ta rintsa ba, tana jinyar 'yan biyunta. Tana matuƙar jin daɗin yadda Safwan da Safuwa ke bala'in ƙaunar junansu, don in dai ɗaya ya kwanta to insha Allahu ɗayan ma sai ya kwanta ba shi da lafiya. Washegari Suwaid ne ya shigo part ɗin Ummi sanye da uniform ɗin shi, orange long sleeve ne da black necktie, sai baƙin wando da agogo ɗaure a tsintsiyar hannun shi na kamfanin Rolex, sai belt ɗinsa mai kyau da tsada. Ya yi kyau ba ƙaramin kyau ya yi ba.
Ƙarasowa ya gaida Ummi da ke zaune a kan tirisita tana kallon 'ya'yan nata. Tunda ya shigo yake kallon Safuwa, a zuciyarsa kuwa cewa yake, "Ya sahibati, ki yi haƙuri kin ji?" Haka dai ya tsaya yana ta kallonta, yana ta raya abu a cikin zuciyar shi, wai a lallai haƙuri yake bata. Maganar Ummi ce ta dawo da shi daga zancen zucin da yake. Amma idonsa na kan Safuwa da tunda ta ji muryarsa ta rintsa ido tana jin wata muguwar tsanar shi. Miƙewa Ummi ta yi ta nufi firij ta ɗauko masa fura da nono. Don al'adarsa da ita yake breakfast. Yana cikin sha Haidar ya shigo. Bayan sun gaisa ne da Ummi ya ce da Suwaid ya tashi su tafi kar su yi latti. Miƙewa suka yi suka yi wa Ummi sallama sannan suka tafi makaranta. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Makahon So, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku nake ce muku bisalam, kwana lafiya.